Da yawa daga cikin mutane wannan damar suka rasa, shi yasa ba sa samun kuɗi online. Wannan wanne kalan dama ne? A hanyoyin da ake samun kuɗi online kuma wanda ya fi kawo maƙudan kuɗaɗe a online shine ta hanyar mining. Kuma wannan mining ɗin an sauƙaƙa mana shi, ba sai ka tara application da yawa a wayanka ba. A'a, za ka iya zuwa Telegram ka yi ma ka tara application sama da 100 kana mining a cikinsu, kuma ba tare da wayanka ya yi hooking ko kuma wayanka ya yi carke ba, shine hooking. So wannan kuɗin ma da kake gani a mining ɗin Telegram aka same shi. Haka zalika wannan ma a mining ɗin Telegram aka same shi. Haka zalika wannan da kake gani shi ma a mining ɗin Telegram aka same shi. Wayannan mutanen guda biyu da kake gani, na farko ya samu sama da miliyan 50 a mining ɗin Telegram, na biyu kuma ya samu sama da miliyan 30 shi ma a mining ɗin Telegram. Yanzu haka inda kana da number su, zaka iya kiran su ka tambaye su ka ji, za su faɗa maka da bakin su, eh, sun samu wannan kuɗin a mining ɗin Telegram. So me kake buƙata don fara wannan mining ɗin da Telegram? Abin da kake buƙata shine wayar Android, na biyu kuma shine Telegram ɗin, sannan na uku shine links. A yanzu haka ma ina ɗauke da babban project wanda wa'annan mutanen wa'anda suka samu wa'annan kuɗaɗen da na faɗa maka, yanzu haka su ma suna yin wannan mining ɗin, suna cewa kuma jama'a su yi, insha Allah za a samu alkhairi. Shi yasa ma na ɗauko wannan project ɗin ni ma na kawo shi nan TikTok da Facebook da kuma YouTube, saboda jama'ar mu su ma su samu su amfana da wannan irin alkhairi da ake samu ta hanyar mining ɗin. Abin da za ka yi kawai shine za ka shiga bio nan, a TikTok kake kallo, za ka ga link a bio nawa, sai ka danna shi a profile ɗina. To za ka ga link a bio na, sai ka danna shi. In kuma a Facebook kake kallo, ka duba comment section na farko. Sannan kuma in a YouTube kake kallo, ka duba description da comment section na farko a shi a YouTube ɗin, so za ka samu link ɗin. Kada ka yi wasa da wannan project ɗin, saboda Bature yana cewa dama so ɗaya yake zuwa.